Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 31. Wallahi kina bani mamaki. Na ce bana so, ko ana dole ne? Ba dole, amma sai an yi shi. A ce ga sunan fara baki ba, yanzu ma ki ce ba za ki yi ba. Indeed, wallahi sai an yi lalle sannan kuma a yi kitso, ta faɗa tana sakin dariya. Hararar ta mafi ta kamun ta ce, zan ga yadda za a yi wa mutum abin da baya so. Suna cikin muhawarar su, Momi Jamila ta shigo ciki, ta ci wanka, jikinta na fitar da sassanyen kamshi, idan ka ganta ba za ka ce ta haifi yara uku ba. Sa'an ba za ka ce tana shayarwa ba a wannan lokacin ba. ‘Yan matan nan na me ake ne haka har yanzu kuka bar mai lalle a zaune a waje tana jira ne? Jihar da ya saurin tarewa da wa kuwa ke jira bayan miskilar ɗiyan nan taki, wai ba ta so. Ba ta son me? Mami Jamila ta tambaya tana gyara tsayuwarta. Wai ba ta son lallen da kitson, Jihan ta faɗa ta bata ansa tana mai taɓe baki alamar ta ji haushin Mufi. Tun kamun na sassaɓa miki wurin nan, ki tashi ki je a fara miki shi. Ba na son rainin hankali. Bata Musa ba kuma bata musu kuma bata kuma saba yin sa ba, kuma ba za ta taɓa yi wa Mami Jamila shi ba. Haka yasa ta mutsu aka fara zana mata, ɗayan na yi mata kitso. Harara kam Jihan ta sha ta kala kala. Ki faɗa min me kike yi a faɗin abu da yana ki zuwa ki ganni, kuma ki faɗa min ƙarya, wallahi kin ji na rantse sai na sassaɓa miki a cikin ɗakin nan. Baya da ta iya, dole ta faɗi gaskiya, in ba haka ba ta ji na jaki. Don ba ƙaramin aikin amma ba ne ba ta dake ta ba. Wallahi Amiya Muzaffar ne ya ba mu punishment, ba ma iya tafiya, shine fa baki ganni ba, kuma na zata Ummi ta faɗa miki. Zama mata gefen gado kamun ta ce, wani me kuka masa da zai baku punishment ɗin da har zai kai ku da rashin iya tafiya? Faɗa min da ji. Oh, Ammi, ba za ki faɗa min ba sai na mangare ki wurin nan. Ammi, daga fa mun yi magana da Nahar shine. Rufe min baki, shashashar yarinya kawai, wawiya kawai. Sau nawa zan ce miki a yanzu Mufida yaya ki ce? Iye, sau nawa zan ce miki yar uwarki ce kamar yadda Hanna ke yar uwarki? Me yarin nan ta tare muku ne ke da Hamida ne? Ni Hawwa'u, ko kun zata ban san me kuke aikata ba ne ba? Wallahi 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 kin ji na rantse miki, ko kallon maza kika kare wa Mufida, wallahi a ranar ko maki sai ya ga tausayin ki, sai na ga ƙarshen tsana. Amma ta faɗa cike da huci da huci da tsantsar jin haushin sakarcin banza nasu da suke yi, gana ta bar ɗakin. Kuma ta fashe da shi tana jin haushi da tsaron Mufi da kishin ta na ƙaruwa zuwa a cikin birnin zuciyarta. Gashi saboda ita amma ta fushi da ita, ta zaɓa yadda ba ta ba bisa su kenan. Ba ƙare mata ba sai wuraren ƙarfe 4 da ba wani zane mai yawa aka yi mata ba, haka ma kitson da aka yi mata shuku ne mai star, duk da macen ta iya kitso sosai. Da ba don haka nan ba ba za ta iya kama gashin ba ma sosai. Shakur ta fidda ta, haka ma lalle ya fitar da skin ɗinta sosai. Kai bestie, kin ganki kuwa yau idan gab ta sa bayan da ta buge mata Mrs. Zan baki wanda yana ta faɗa abin da take da niyyar faɗi ɗin. Wash bestie, Allah da ke da ya Safwan ne don sai na faɗa masa, ta faɗa a shagwaɓe, ba ta ce masa komai ba, ta shige toilet ɗin domin ɗaura alwalar la'asar. Wannan kenan. To yadda aka zanen sunan Farra haka aka yi na Farid, inda ya ci sunan Dad Abdallah, suka yi masa nickname da Farid. Biki ya yi kyawu, ya tsaru iya tsaruwa. Mufida na momi, Mufida faɗa tana fitowa daga cikin toilet haɗe da lanƙafe hannun rigar baccinta. Wani lumshe idanu take alamar bacci take ji mai nauyi. Kallon ta Momi Jamila ta kamun ta rufe side ɗin. Side ɗina zan yi, rufe side ɗina zan yi, mai gida na jira na. To ki kulle momi, dan ni ma bacci nake yi sosai, ta faɗa tana sakin hamma. In kulle da ke a ina? Momi ta faɗa tana kafe Mufida da idanu. Langaɓe kai ta cike da shagwaɓa ta ce, momi, dare fa yayi, dole ki bari na kwana ana. Ai san dare yayi ne shi ya sanya nake cewa ki fita, za mu rufe gida. Oya, koma ɗauko himar ɗinki ki zo ki bi mijinki, yana jiran ki. Momi ta faɗa ba alamar wasa a fuskarta. Sumi sumi ta koma ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta tana jin haushin kanta. Na son kwanciya sa ɗinta ta mance da halinta. Sai da safe ki ce ina gaida mazajen Hajjo ɗin, Momi ta faɗa tana sakin dariya. Bata kowa ba dan ta suke hawaye ba sa yi mata wuya sun cika mata idanu. Tun fitowar ta ya kasa ɗauke idanunsa kanta, mamakin kansa yake yi, yana tambayar kansa me yasa ya damu da ita, me yasa ya kasa jure rashin ta. Wani abu ya ji ya suke sa wanda ya sa saurin kai hannunsa sakin zuciyarsa ɗan lumshe idanunsa. Har ta za ta goda shi da sauri ya riƙo hannunta wanda ya sa ta buɗe baki za ta zabga uban ihu. Dan ta tsorata matuƙa, bai san lokacin da ya haɗe bakin sa wuri ɗaya ba, sai tsintar kansa yana tsotsanta. Da ƙyar iya zare bakinsa daga cikin nata lokacin ta ƙulu iya ƙuluwa, ga haushin Momi Jamila ga nashi, haka yasa ta kasa danne hawayen da suka zamo free ga kowa. Riƙo hannunta duk da yadda take ƙoƙarin janye hannunta, daga ƙarshe ma ɗaukar ta yi kamar baby doll sai fat ɗinsu. Bai tare ta a ko'ina ba sai saman gado bayan ta ya sakar mata nauyinsa. Wannan kenan.
Kalanta yake ya kasa ɗauke idanunsa kanta. Karo na farko da ya fara jin haushin kan kukan da Mufida ke tare da shi. Wani abu ya ji ya tsaya masa makoshin zuciyarsa. Yadda ya so ɗauke idanunsa akan ta ya kasa. Hannuwansa ɗaya na saman kanta, ɗayan ko ya riƙo hannuwanta yana murza yatsun hannunta. Ba ƙaramin kyawu lalle da kitson suka yi masa ba, har ya kasa raba hannunsa da nata. Still tana kwance saman ƙirjinsa. Fuskar nan ta yi jawur saboda tsabar kukan da ta sha. Still kuma har lokacin kuka take, hawa yana kwaranyo mata saman fuska. A haka har barci ya ɗauke ta, sai faman sauke ajiyar zuciya take. Kamar zuciyarta ta fashe lokacin da ta ke zullo kamar ta bullo ƙirjinta. Kallonta yake tun daga fuskarta har zuwa ƙirjinta. Ba komai mata ba, amma tun shigowar su ɗakin take kuka kamar za a zare mata rayuwa. Har da shiɗewa take tsabar jaraba da ta azama kanta. Sai ta fara jin kiraye-kirayen sallar asuba ta farka, sai ta mamaki da ta ganta kwance saman jikin wanda a duk safiya Allah tsanarsa a birnin zuciya ta ƙara wanzuwa take. Kalle da ta wani shige jikinsa kamar za ta shige cikinsa, wanda duk yadda ta so ta raba jikinta da nashi ba dama, dan ya sarƙafo hannunsa ta waist ɗin abinka da fatalar ku ba girma, sai ta makale shi kamar bebinsa. Jin motsin sai saka ta saurin rufe idanunta ta buɗe har ya zare ta daga jikinsa, ya gyara mata kwanciyar, ya rufe ta kana ya nufa toilet. Wannan kenan. "One more step, do more, your punishment will increase," ya faɗa yana takuwa inda suke tsaye. Kowannen su ta sha jinin jikinta. Sai da ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kamin ya ɗauke kansa ya mayar kan Mufi da ke tsaye tana kallon Hasina cike da mamakinta. Ta kasa ɗauke idanunta a kansa. "Let's go," ya faɗa yana musu nuni da ɗan farcensa alamar su shige su tafi. Yan fisar da yake yarinyar akwai rashin yam da tsiwa tsiya, ta yi ƙarfin halin faɗin. Ham, kalan da ya jefa mata ya saka ta kasa ƙara shi maganar ta da ta so jefowa. Ba yadda suka iya, dole suka shige gaba, kowace su kamar ta farka da gudu haka take ji. Bata bi bayan su bata bi tafiyar ta cike da mamakin Hasinar da ta kasa shanye shi. Wannan kenan. Zama ya saman ɗaya daga cikin cushion ɗin da suka ƙawata falon, ya cross leg ɗinsa, kallo ɗaya musu ya saukar ya sanar da su abin da yake nufi. Haka yasa suka yi saurin zubewa a ƙasa a gabansa. Allah ta cika musu ƙwaya idanunsu. "Start punishment," ya faɗa yana ganin yana murgina saman cushion haɗe da zaro phone ɗinsa. Zaro idanun dukkanin suka yi a kiɗime jin abin da ya ce ɗin. Pumping fa kowa wannan sai maimaita a zukatansu lokacin da suke biki. Indeed, kamar haɗin baki suka buɗe baki tare da fara magana. Ya saurin katse su da aza ɗan yatsansa a saman lips ɗinsa alamar "Shh, don't allow me to repeat myself," ya faɗa da zafi zafi. Duk muryarsa a slow take, ba hayaniya dangane da yadda ya magana. Shikenan, kowanne ta su ta raya a zuciyarta sun san tasu ta ƙare, dole suka miƙe suka fara pumping. Fushin da take ganin alamun Faruk yayi da ita ya danne abin da take ji a dangane da Hasina, duk da a ƙasar zuciyarta tana jin daban. Kwata-kwata bata mayar da hankalinta akan tsokanar da Kadara ke yi ba, ganin ta canzo kaya. Wannan kenan. Kana ganin abin da kai Alhaji kai adalci kenan? Wani hali kake so ta shiga ne? Yarinya ɗaya an ƙi samar mata abin da take so. Sau nawa kake so na baka ansa ne wayannan tambayoyin? Sau nawa? Ya faɗa da ɗan shouting a idanunsa da suka rine suka yi jawur da su. Me kake ne da zai hana ka samar ma da gudan jininka abin da take so? Me zai hana ita ma ta fada? Me zai hana ne? Ta faɗa ita ma cikin shouting. Kina da hankali ko Farida? Kin ko san me yake yi kuwa? Ina da na sanin auren ki da ne wallahi. Kin ruguza duk wani farin ciki nawa. Kin lalace rayuwar Iftina, kin saka bata ganin kowa da kima. Kin canza mata rayuwa da bata san me tawakkali ba. Kankance idanunta alamar tijara ta ce, ita ta ce maka bata san tawakkali ba? Bayan haka ni kaɗai na lalace rayuwarta, ba da kai ba ne ba kake nufi? Lalle ma Idris ka cika butulu. Sai sai wanke ta da mari hau da dama a cike da bacin rai ce, ba zan je gidan uban kowa ba domin na roƙar mata so ba. Idan har ba za ta iya tawakkali ba, ta je can, ita ta sani. Ni, ya nuna kansa, ina da abubuwa masu muhimmanci da zan yi. Faɗa cike da tsawa kamin ya kakkaɓe babbar rigarsa ya bar cikin bedroom ɗin. Kasa ɗauke hannuwanta duka biyu ta yi daga saman kuncin ta, gabaki ɗaya mamaki a cikin ta. Wai ta yau Idris ya mara, lalle da sake. Wai ɗan akuya ya haifi ɗan kaza. Hajiya Farida bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta faɗa ma Iftina abin da daɗin ta ya faɗa. Hakan ko ba ƙaramin tayar mata da hankali ba. Yanzu mummy kina nufin na rasa Muzaffar, ba zan aure shi ba? Shikenan ya ci bilis a kaina? Mummy, kada ki ce yayi winning a kaina. Mummy, akwai mi shike winning, kada ki ce a wannan ma haka ne mummy. Ta faɗa tana fashewa da matsanancin kuka. Riƙo ta ta jikinta sosai tana lallashin ta. Sai da ta samu ta yi shiru kamin ta fara magana. Ki haƙuri ki bani lokaci, ko da ɗinku bai karɓo miki aurensa ba, bai aura miki shi ba, ni na miki alƙawarin sai kin aure shi idan dai ina numfashi a doron ƙasa. Da gaske mommy, da gaske zaki aura min shi? Kada faɗa mata kai ce alamar eh, rungume ta sosai a jikinta. I love you mommy, I love you, I love you, mommy. You are the best mom in the world. Gaba ɗaya His Excellency ya canza, ba abin da yake sai famar kai kukansa take ga Allah a halin yanzu. Ba wanda yake son gani kamar Aisha, yana son ya ganta ya nemi yafiyarta ko zai rage jin musibar zafi da zugin da zuciyarsa ke masa. Idan dai don Hamra ce, har ga Allah ya tawakkali ya yafi. Ko da can yana mamakin kansa, yana mamakin me ya shige sa ya aikata mata, ya aikata ma gudan yarsa, gudan yar uwarsa, rabar ransa, yar uwarsa mafi soyuwa a gare shi wannan aika aika. Ya rasa dan uwansa da ya so, ya rasa dan uwansa ɗaya saboda sakacinsu da son zuciya irin nasu. Sun yi rashin tunani a lokacin, bai kamata kamar yadda dan uwansu ya salwanta ba a ce Aisha ma ta salwanta irin halin ba. Tsakanin shi da Hajiya Farida ba mai shiga sabgar wani, kowa harka gaban shi kawai yake a lokacin. Wannan kenan. Daga baki ɗaya sun yi jakab da zuba kamar wanda aka yi wa wanka da ruwa, tun suna ɗaukar abin wasa har abin ya dawo ba su tsoro. Fuskar ta wanke da ruwan hawaye. Amma duk da haka Muzaffar bai ce musu su bari ba. Sai da ya kai har ba sa iya miƙewa tsaye, sun yi gala-gala da su sun jigata. Kallon su ya fuska nan babu alamar wasa a cikin ta ya ce, "Wace ce ita a gunku? Wani matsayi take da shi a gare ku a gunku?" Ya jero musu tambayoyi a jere. Murya a shaƙe suka ce, "Aunty, from today with name did you supposed to call her?" Kamar haɗin baki suka ce, "Aunty." "Good for you," ya faɗa yana gyara kwanciyarsa saman kushin. Kamin ya ce, "Oya, use the door." Wayyo Allah, ta ɗingisa suka bar falon, kowacen su na zubar da ƙwalla mai zafi. Sai bayan tafiyar su wani tunani ya shigo shi, tambayar kansa yake me yasa shi yayi haka ne, me dalilin sa ne haka ne? Kai tsaye zuciyarsa ta bashi amsa da "You are in blind love, it can never be happen." Ya ba ma kansa ansa kai tsaye. Ba zai taɓa yadda da zai so wata ƴa mace ba, haka yasa ya kai ya zauna daram, haka yasa ya ƙarasa yadda da kalamin cikin zuciyarsa. Rintsa idanunsa yana tuna moment ɗinsu na ɗazun. Wani murmushi ya subuce masa without knowing ya yi shi. Sosai mamakin wani abu dangane da ita wanda ya kasa ɓace masa a cikin idanunsa. Sosai yake mamakin abin har yake ɗarsa wani abu a cikin zuciyarsa. Yana ganin abin ba ƙaramin armashi zai yi ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.